Masu sauraro, a yau ma dai za mu ci gaba da tattaunawa da wannan matashiya kamar yadda aka saba, musamman a wannan gaba na maganar karɓar kuɗi da ta ce saurayinta ya ce zai yi, duba da yadda soyayyar tasu ta juya daga kallon masoya a ji daɗi zuwa wani kallo na daban, wanda kuma tun a makon da ya gabata mun ji yadda wannan matashiya take tsaka da bamu labarin yadda wannan soyayya tasu ta juya, har ma kuma muka zo gabar da yanzu maganar da ake na karɓar kuɗin ne da niyyar fasawa. Kuma a nan dai ɗin muka kwana a sati na huɗu, wanda yanzu kuma za mu ɗora da wannan tattaunawa a mako na biyar tare da ni Mu'azu Musa Ibrahim. Sai ku gyara zama sosai game da wannan labari domin nemo wa wannan matashiya mafita.
To a baya kin ba mu labarin wato shi wannan saurayi naki, kuma kika ce akwai yiwuwar ma zai zo ya anshi kuɗinsa sanadiyar yana ganin ki a wasu yanayi wanda kuma shi yake ganin ba zai iya ba. Ya wannan maganar take zuwa yanzu?
Eh, zuwa yanzu ya ma amma turo an amsa kuɗin.
An karɓi kuɗin yanzu da haka?
Eh, an karɓa. Tunda ya ga ba zai iya ba, ga kuma abin da yake gani, sai ya ga ya gwammace ya karɓi kuɗin kawai ya samu wata, hakan zai fi mai alkhairi.
To kamar a baya kin ce ke fa bai taɓa samun ki ke da shi ya gaya miki ga abin da yake gani ba kamar yadda kika faɗa. Shin tun farko wane ne ya gaya masa cewar shi ga a yanayin da yake ganin ki?
Shi da kansa yake gani, saboda da farko na gaya maka ga ranar da yake zuwa, ranar da za mu yi hira kenan in zai zo zance. To da farko shi yake gani, tunda amma bai taɓa nuna min wani abu ba, amma kuma ni ta yanda na fuskanta zai in muna waya da shi haka sai ya ɗan rage zuwa. Sai na ce mishi ya kwana biyu baka zuwa kaza kaza, sai ya ce min eh, ai ayyuka ne suka yi mishi yawa, baya dawowa da wuri, kuma ni na san yanayin aikinsa. To sai na ce mishi to muka sa da rana a wata Friday zai zo. Friday ɗin da ta zagayo, sai daga baya ma na fuskanci cewa akwai matsala. Da Friday ɗin ta zagayo ranar da zai zo kenan, na yi wanka na ne kwalliya, ran Juma'a zai zo zance.
Wato dai kika fito fes fes.
Yauwa, na fito kamar yadda kowace mace in za ta yi zance take yi. Na shimfiɗa mana da duma bayan mun zauna, don a lokacin ma da na fito kamar dai yanda muka saba dai na gaishe shi dai bayan mun zauna, sai na ga dai bai kalle ni ba, kansa yana ƙasa. Bayan mun gama gaisawa sai na ce mishi a'a yau lafiya na ji kayi shiru. Sai ya ce min wallahi kawai dai bana jin daɗi. Sai na ce kamar ya? Sai ya ce min i baya jin daɗi, amma fa duk da maganar da nake fa kansa yana ƙasa.
Ko kallon ki ma bai yi ba?
Ko kallo na bai ba. Idan ya ɗago haka zai kalle ni sai naga kamar dai a irin firgicen nan yake.
Misali a baya idan ya zo yakan ɗaga kai ya kalle ki?
Kallo sosai ma kuwa mai hira. Tun dai daga ranar dai da ya fara nuna min dai alamun cewa akwai wani abu, shine ranar da nake gaya maka yanzu kamar dai a firgice haka, tunda takalmansa a gefe suke. Ya dafa takalmansa kamar wanda yake jira a ce mai kyatti ya kwasa da gudu.
Ya ɗauko takalmansa ya dafa a ƙafa misali zai sa koko ya dafa da hannu?
Da hannu da ka sani dai mutum kamar dai yanda zaka cire takalminka ka dafa, ya ɗau abinsa ba riƙe su ya ba dafa su ya kamar dai yana jiran dai a bashi dama ya tafi. Kamar dai irin a firgitan da na gan shi duk da dai kansa yana ƙasa. Dan tsugunna ma yake ƙoƙarin yi, kaga alamun yana son ya tashi ya tafi kenan.
Kuma da a zaune yake?
A zaune yake da. To da yaji dai ina ta mai magana dai ban san dai ya akai ba, tunda ni ban san komai akai ba. Sai daga baya dai yake ce min baya jin daɗi tafiya zai. Sai na ce mishi tafiya kuma daga zuwan ka? Ya ce min ina ce mai to shikenan, Allah ya baka lafiya. Sai ya tafi. To bayan ya tafi shiru shiru dai ban mi waya ba. To sai na fara jin kishin kishin ɗin ma ban san ya zo ya samu babana cewa shi ga abin da yake gani Bayan ma wannan dai again dai hakan ta sake faruwa da na takura mashi sai ya zo.
Ya taso ya zo din.
Ya zo. Da ya zo hakan dai da ya ƙara gani, to sai yake gaya wa mahaifina cewa shi ga abin da yake gani. To sai ya samu babanmu sai yake gaya mata. Sai yake cewa shi sai ya kira ni a waya bayan sun gama magana da babanmu, sai yake cewa yana tunanin gaskiya zai bar garin. Sai na ce mai kamar ya zaka bar garin? Sai ya ce min i, ina tunanin fasa ma aure zan yi. Na ce wani irin ka fasa aure? Sai ya ce min i. To kuma dai sai ya ce min yana zuwa. To ni dai tunda kai na zuwa sai dai ji ne za a zuwa amsa kuɗin.
Kuma ke misali a wannan lokaci bai gaya miki cewar fa lalle fa shi ga abin da yake gani ba?
Gaskiya da bakinsa bai gaya mun ba. Kuma ka san gida irin wannan, tunda dai har gidanmu ta kai an riga an ji, dole sai daga baya ma nake jin abin da yake faruwa. To da na ji abin da yake faruwa dai zan shiga ɗaki na ne kuka na kawai dai na ce to Allah ya shiga tsakanina ma da koma menene, kuma Allah ya min zaɓi mafi alkhairi, shi kuma Allah ya bashi wacce tafi ni.
Tunda kin ga yanzu muna wani matsayi wanda zamu iya cewa muna kan labarin soyayya, yadda wannan al'amari ya faru tun daga farko har zuwa yanzu. A baya akwai wani bawan Allah, ko mu ce wani tsoho da kika ce a lokacin da kuka zo kuna zance yakan taso ya zo wajen ku. Shi wannan tsohon a lokacin, tunda dai kin ce har Gombe ma da kuka je ya biyo ku, shin ba ki taɓa tunani ko shi wani tunani na cewar wannan mutumin ko da yake zuwa wajen mu lalle da abin da yake nufi ba?
Gaskiya ban yi tunanin komai akai ba, tunda ni ban taɓa ganin shi ba. Ya zo unguwanmu kuma mun yi tafiya na ƙara ganin sa. To gaskiya a lokacin tabbas na ji sai gaba na dai ya dinga faɗuwa haka, na fara dai jin tsoro tunda mun yi tafiya mai nisa haka, gashi na ga mutum, kaga dole zan kawo wani abu. To kuma tun daga baya kuma sai ma gaba ɗaya na daina ganin shi.
To amma idan muka koma baya, musamman lokacin da kuka haɗu da shi wannan bawan Allah, kun kai kaman wata nawa ko shekara nawa da shi?
Eh, za mu shekara 1.5 haka gaskiya.
A farko lokacin da kuke soyayya da shi, babu wani abu makamancin irin wannan wata rana misali a ce zaki ga wannan rana ranan da zai ce ke ga a wani yanayi da yake kallon ki kuma zai tafi ya baki?
Gaskiya ban taɓa tunani ba, don a yanda yake nuna min so, gaskiya ba zan ce ko ma me ya faru da ni zai iya guduna ba. To kuma lokaci ɗaya sai aka samu wannan akasin.
Misali lokacin da kuka haɗu da shi can a baya, kin san samari so da dama wani lokacin sai ki ji mutum yana cewa kila babu wani abu da zai zo ya tafi ya barki. Ya taɓa gaya miki irin waɗannan kalaman na soyayya?
Sosai ma, in ka ji ana cewa mutuka raba, to ya sha cewa ai ni da ke mutuka raba, ai ko mutuwa ce ma ta zo tare za ta ɗauke mu dai, da irin dai abu dai da zaka ji samari dai suna faɗa 'yan mata kaza da kaza. Ba zan taɓa rabuwa da ke ba, ke ce ma matata a duniya kuma ke ce a lahira.
Irin wannan kalaman.
Yawwa, to kuma sai ga wannan abin ya faru, kuma tun kafin a kai ga matakin auren ma sai wannan abin ya faru.
To amma ke ba kya tunanin cewar bayin kansa ba ne, watakila akwai wani al'amari ne da ya faru ko kuma yake shirin faruwa?
To gaskiya bana ce ba, wannan na bawa Allah.
To amma lokacin da aka ce gashi an zo za a karɓi kuɗi, kina gidan a lokacin?
Ina gidan. Aka zo da wan mahaifina da su suka zo nan gidanmu suka amsa kuɗin. Bayan an amsa kaga sai suka tattafi haka, shi wan mahaifina ya shigo da ɗaya ƙanin babana suka shigo. Ni dai ina jin su dai duk dai abin da suke ina ɗaki. Ce to an amsa. Amma gaskiya na ji ba daɗi saboda na yi kuka sosai da sosai.
A ranan ma?
Gaskiya na yi kuka sosai. Dan ni sai nake ji ma to in Allah ya zan yi auren a duniya, to in kuma sai a can zan yi, Allah shi ya bawa kansa sani. Dan ni kawai dai ma ni ji nake kamar na haƙura.
To amma ke yanzu misali lokacin da shi kika fara jin cewar ai lalle lalle yana da tunani na yazo ya karɓi kuɗin sa, a wannan lokacin Kin kira shi domin ki ji shin wai me yake faruwa har haka za ta faru?
Gaskiya ban kira shi ba, sai bayan an karɓa ma da daddare haka wajen misalin ƙarfe 8 sai ya kirawo ni. Da ya kira ni sai yake bani haƙuri, don Allah ki haƙuri. Ban yi wannan abun ba ne ba domin in ci miki mutunci. Ban yi wannan abun ba ne domin in ci miki fuska. Duk abin da kika ga bai faru ba ki kaddara cewa daga Allah ne, Allah ya yi ke ba matata bace ba. Kawai ni dai na bi shi da to, na ce haka ne. Daga haka gaskiya ban ƙara ce mishi komai ba, saboda ko ya kira ma gaskiya ba zan ki ɗauka ba, zan ɗauka dai mu gaisa tun da yana kira ni.
A yanzu da hakan misali bayan ya karɓa yana kiran ki?
A an jima ma zai kirawo ni za mu gaisa, ni kuma ba zan ki ɗaukar wayarsa ba, tunda ni Allah ya ga zuciyata, kuma ni na bar shi a dama can ba shine mijin na ba, in kuma shine kaga komai dai na Allah ne, zai iya dawowa ba zai dawo ba, Ubangiji shi ya bawa kansa sani.
To amma wai duk wannan al'amari tunda dai kin ga ke kamar yadda a baya kika ce a zahirin gaskiya ni ga yanayin da nake ganin ki shine dai yake ganin ki da wani siffa daban. Wai shin ke a tunanin da kike me yasa haka, akwai wani al'amari ne kusan za a iya cewa da ya haifar da hakan?
To ni dai da farko kaga bayan an gaya mun cewa ga abin da yake gani, bayan na yi kuka aka sai da gari ya waye tun da daddare na ji magana, sai na shiga nan maƙotanmu wajen ƙawata, sai nake ce mata dan Allah ya kike kallo na? Sai take cewa kamar yaya nake kallon ki? Na ce i ki gaya min dan Allah mutum kike ɗauka ta ko kuma wata siffa kamar ta dabba haka daban. Sai take ce min bana son rainin hankali, wannan wace iriyan magana ce? Sai nake ce mata wallahi magana serious, kin ji abin da yake faruwa. Sai ta yi mamaki sosai, ta ce ban gane ba. Na ce mata i. Ta ce ni dai gaskiya ban ga komai ba. To bayan ita ma haka na samu ƴar uwata, ita ma nake tambayar ta wai ya kike gani na, saboda ni abun mamaki yake bani, ni dai gashi dai ina kallon kaina a matsayin mutum, to shi kuma gaskiya kuma shi kaɗai ne yake ganin wannan abin da ya ce yana gani, kuma gaskiya ba zan iya misalta masa ba.
To misali ke a wannan lokacin da kika ji kin shiga ɗimuwa ne na cewar ke fa ke a mutum kika san kanki, kuma tun da gashi har ma kin je kina tambayan ƙawaye cewar lalle fa gashi gashi. To amma ke baki taɓa sa'in sa da wani ba wanda watakila zaki iya cewa lalle hakan ya janyo miki irin wannan al'amari?
Gaskiya babu, sai dai tunanin da nake wanda suke ƙoƙarin su wa mahaifiyata ne, to abin ya dawo kaina gaba ɗaya suke yi min. Dan ba zan ce babu ba, tunda tun a baya kaga ko abu ne za a bayar haka za a nuna min ƙyashi da baƙin ciki da mugunta da komai dai da komai, da kuma saboda na gaya maka a bayan tun kafin na kai haka ban yi abu ba za a sa a dake ni, a zage ni, a kyare ni, a hantare ni, duka dai. To kuma har ta kai wannan matakin ba na sa in sa da kowa, kowa ina zaune da shi lafiya, sai dai baka sani ba zuciyan wani. Yanzu ma fa na tuna irin abubuwan da suke faruwa da ni, kaga kamar yadda ya ce yana gani na a wata siffa haka, to kamar a misali ne ma haka a gida idan kaga za a tafi unguwa haka ko taro ko wani abu za a barka kai kai kaɗai da ƙannanka a gida, to su kuma zan iya tura su makaranta wani lokacin, ni kuma ina zaune a gida. To kaga nakan iya ganin gidan ya canza min yanayi.
Gidanku kenan, gidan da kuke zaune?
Yawwa, ya canza min gaba ɗaya, na gan shi ma irin ya zame min irin kogin nan babban ruwa haka kawai zan gani. To kuma ba zan ƙara sanin ya kaina yake ba, sai dai in tashi ko kuma in ganni dai ana ta min dai addu'o'i haka da shauransu. Wani lokacin kuma sai dai in ga ya zame min irin ƙaton dajin nan dai zan ganni dai a ciki.
Shi gidan naku?
Yawwa, gashi ba zan ga dai mutane ba, sai dai in ta ganin irin su saniyoyi haka da shauransu dai, ga su nan a gefe dai suna abin nan ɗinsu, amma dai gani dai a dajin. To irin wannan tabbas kuma a gida nake ba a wani waje ba, sai kuma na shi ma na dawo sannan zan ga mutane a kaina dai.
Amma duk waɗancan abubuwan da kika ba mu labari na rashin watakila kulawa na iyaye, anya ba kya tunanin wannan abubuwan su ne watakila ma suka shiga tsakaninki da iyaye?
Gaskiya zan iya cewa haka ne, tunda tun a bayan ma dai in ƙara gaya maka at least cewa kaga tun kafin na kai hakan ake shiga tsakanina da su, irin abu da baka yi ba da ka, saboda a bayan kaga ban san me sata ba, saboda za a kala min cewa wallahi ban iya kashe ₦5 ba, dan a lokacin za a ce ai ba a ga abu ba, to za a ce ni ce, kuma za a gaya wa mahaifiyata ko mahaifina cewa tabbas ni ce, kuma a san yadda za a yi su yadda. Haka za a kama ni a daka a daka. To kuma daga baya dai suka fara, ita mahaifiyata ta fara gane cewa gaskiya ba gaskiya dai ba ne ba abun, sai mahaifina. To kaga shi kuma dole zai yadda, shi zai yi hukunci, zai dake ni sosai, in ma ba zai dake ni ba zai sa ƙannansa haka su yi min hukunci.
Wato a wancan lokaci.
A wancan lokacin haka ne.
To amma da zan tambaye ki a yanzu da haka, yanayin yadda kike kasancewa a shi wannan gida naku, a wane ne kike kasancewa?
Kamar yadda na gaya maka dai ta ɓangaren ci, kamar kaga da na gaya maka kullun da safe, ko yau ɗin nan ma dai da na gaya maka, ko goben haka za ta faru, kurin nan dai na 10 dai da na gaya maka shi zan sha. In na sha zan tafiya ta ɗaki bayan na gama aikace aikace na na gida, su abin da dai ya kamata dai ne a gida komai idan na yi, to zan tafi ɗaki in ɗau rediyo na in kunna, in ji abin da zan ji. In kuka ne ya zo min wani lokacin zan ji ɓacin rai, musamman kaga a wannan lokacin da wannan abin ya faru aka karɓi kuɗin nan, kawai idan na tuna da abin da yake faruwa kawai sai dai kawai in yi kuka, dan in ban kukan ba gaskiya bana jin daɗi.
Ba wanda kike iya gayawa?
Ba wanda nake gaya, kuma ba wanda zai san na yi kukan, tunda ni zan yi kuka na in share hawaye na in fito, ba wanda zai san na yi wani abu na yi kuka haka.
To wai ma misali lokacin da aka anshi wannan kuɗi, ita babar ku ko kuma baban ku ya same ki kun yi magana da shi akan al'amarin?
Ranar da aka karɓi kuɗin washe gari sai ya kira ni sai yake gaya mu. Sai Shi babanmu, sai yake cewa to tunda an riga da an karɓi kuɗin nan kuma shi yanzu babu kowa a gaban shi sai ni da na rage, to ya kamata in kawo wani.
Shi wa kenan?
Idan ma ban kawo mishi wani ba, to shi fa duk wanda ya sama mun fa shi zai fa haɗa shi da ni, zai aurar da ni. Tunda shi ya za a yi a ce an yi wa ƙanwata aure a ce ni har yanzu ina zaune. Ban ce mishi komai ba dai kawai sai to da na ce har ya bani umarni na tashi na tafi.
Na ɗauka ƙila zan ga wani tausayawa ko wani abu ya shigo tsakani, tunda dai ai wannan ma kamar bayan kanki ba ne.
Gaskiya ma in ma tausayin ne wanda zan ce ya fi tausaya min ba zai wuce mahaifiyata ba. Gaskiya ita ce zai tafi ɗan tausaya min da wani abu haka. Kawai dai shi ma dai.
Ita ta same ki kun yi magana?
Gaskiya ba wanda ya same ni muka yi magana. Ni kaɗai nake abuna bayan an karɓa fa babu wanda ya san halin da nake shiga sai Allah.
Irin ba a same ki irin a ce to ki yi haƙuri haka Allah ya ƙaddara kuma matan mutum kabarinsa ba?
To ai da na gaya maka bayan an karɓa ga maganar da ta biyo baya, aka gaya min cewa ma in samu wani namijin, in samu wani mijin ko kuma in kawo wanda nake so, in ma ban samu ba shi zai haɗa ni da wanda ya ga ya dace da ni, zai haɗa shi da ni ya aure, dan ya gaji da gani na haka ni kaɗai a cikin gida. Kuma ni yanzu abin da na fi buƙata, ni yanzu ba auren ne a gabana ba, tunda dai wannan matsalar ta faru gan nake duk wanda zai zo ma kamar wannan matsalar ce za ta ta faruwa da ni. Ni yanzu kawai dai in samu in ci gaba da karatu na, tunda ni ina fahimta ina ganewa. Kawai ni in samu in ci gaba da karatu na, in ci gaba da zuwa makarantata. To shi ma wannan gaskiya ina ganin abin kamar da wuya ne.
To amma ai kin ga shi maganar karatu ɗin da kike, kin ga su tun farko iyayen naki gashi suna nuna ba za su goya miki baya a ɓangaren wannan karatu ba. Ba kya ganin Allah subhanahu wataala shi zai yaye miki wannan al'amari ya zama an yi shi kaman ba a yi ba?
To ai wannan abin da kake gani ya riga da ya zame min ciwo ne, dan ciwo ne kuma ina fama shi.
Don da zaran na fito ko kuma na ga wata classmate ina ta riga sun riga da suna zuwa makaranta kuma sun ci gaba da karatu, duk ranar da na haɗu da wata ƙawata haka 'yan makarantar mu za ta ce min, a ni fa kin ga yanzu ina zuwa makaranta kaza, to ni fa wannan taban nawa ciwon nan a lokacin yake daɗa tashi. Sai na ji babu daɗi, sai na ji ina ma ni ce, sai na ji kawai dai ta burge ni dai ni ma zan ji babu daɗi gaskiya. Shi yasa ni yanzu ga batun aure, tunda Allah ya sa hakan ta riga ta faru, ina tunanin ma bayan ma gaban ma abin da zai ci gaba da faruwa. Ni kawai babban buri na in samu in ci gaba da zuwa makaranta.
To misali kin ga kamar wannan Islamiya, shin ba kya tunanin wannan Islamiya din ki koma wata makaranta, tunda kin ce ita ma kin daina? Ba kya tunanin kafin lokacin da Allah kuma zai jefo ko me ki samu wata makarantar Islamiyya ki fara zuwa, kuma shine zai taimaka miki musamman wajen yin wasu addu'o'i da za su kauda miki wannan tunanin?
Kowace addu'a da ka sani dai wacce za a yi ta kariya, babu wacce bana yi. Bayan na yi, musamman ma idan zan kwanta, kafin na tofe jikina sai na bi kowace kusurwa na tofe ta a wannan ƙadamin, sannan zan bi jikina ko ina ne addu'a sannan na kwanta. Amma gaskiya ina so in ci gaba da zuwa makarantar Islamiyya ba don komai ba saboda nan gaba ake ji. Musamman kaga yanzu zamani ne, haka kawai nan gaba wani ko ɗana ko wani ƙannena nan gaba za a zo. A hakan ma dai a tilis kaga ƙanwata wacce nake gaya maka ta tana zuwa makaranta.
Bayan ta yi auren?
A'a, ba ita ba, bayan ita ƙanwata ce sosai. Dan da a ce ma na yi karatu gaskiya, dan a lokacin ma da za mu yi ɗan ajin mu za a yi saukan nan, gaskiya ina ga bata fi shekara 6 ba.
Ta ma mahaifiyanku ɗaya mahaifinku ɗaya da ita?
Ƙwarai da gaske, amma yanzu zancen da nake maka su za su yi sauka ma nan gaba. Ita wacce nake gaya maka ƙanwata, tunda ita tana zuwa makarantar ta.
Ita ma ta girma ke?
Ba wani girma ta sosai ba, tunda ko shekara 10 ba ta yi ba, amma sun kusa sauka.
To amma ita wa yake ɗaukar nauyin karatunta?
Su ne, su suke ɗaukan nauyin karatunta.
Ke ga ki ke ce kusan babba, tunda ke ce a tunanina ‘yarsu ta biyu ne ko ta uku?
Gaskiya ni ce ta uku.
Amma ke yanzu misali ba za a ɗauki nauyin karatunki ba?
Ba za a ɗauka ba mana, tun da gashi a baya na gaya maka wani ma daga waje shi ya ci gaba da ɗaukan nauyin karatun nawa har na samu dai a daddafa na ɗan kammala, shi ma kuma Allah ya banci ba.
Wai a gidan nan naku gaba ɗaya babu wa wanda za a ce namiji watakila wanda za ki rinka gaya ma wasu daga cikin al'amuranki?
Gaskiya ba mu da wa.
Ba ku da namiji gaba ɗaya babba haka a gida?
Ba mu da namiji babba.
Kina da abokiyar shawara ko abokin shawara ko da a irin unguwa haka wanda watakila idan kika kunso bakin ciki da sauransu za ki iya zuwa ki je ki gaya masa?
Gaskiya ni dai bani da wata ƙawa ko kuma abokin shawara wanda zan ce yau gashi wani abu nawa na je na gaya masa, saboda ni gan nake yanzu gaskiya gaba ɗaya ƙawayen ma ba wata amana da zaka gaya wa mace sirrinka ko kuma ƙawarka sirrinka ta riƙe maka, ba kamar ɗan uwanka ba. Babu wanda ya san sirri na sai wannan dai ƴar uwata da nake gaya maka. Ita ce ƙawata, ita ce abokiyar shawarata.
Idan muka koma baya, har yanzu wannan suyan awara da kika ba mu labari a baya kina yi?
A yanzu na daina, ba na yi.
To yanzu misali mahaifiyar taki ta rabu da ke ba tare da kina yi ba ke?
Yanzu gaskiya ba na yi, ta rabu da ni. Amma ba wai wani abu da ka sani dai za a yi gaskiya ba ko ba fa ni fa ba wani abu ake yi min ba. Ba abin da ake yi min gaskiya.
Kamar ya ake mi maki?
Kamar dai da na gaya maka ta ɓangaren sutura da buƙatu da menene, a ce kamata ko da yaushe wanka ma fa ni fa da kilin nake.
A yanzu da haka?
Wallahi da kilin nake yin wanka. Kilin ɗin ma fa sai na samu wani lokacin, ko idan ne wanke-wanke ragowa ko ba ban yi wanke-wanke ba, wallahi idan babu sai dai na yi haƙuri na yi da ruwa. Don ni a jiya ma da nake gaya maka wallahi ga kilin ɗin wallahi hana ni akai. Saboda na riga na saba da shi nake amfanin.
Na ce a bani, aka ce min babu. Na rantse da girman Allah haka na shiga ne wankan, babu ruwa, babu sabulu, babu kilin ɗin. Na je na watsa ruwa na kawai na fito. Saboda ni in ban sa ruwa a jikina ba ko kuma ban yi wankan ba, sai na ji babu, bana iya bacci, tunda na riga da na saba. Inda kilin ɗin in yi, in babu shi ma haka zan yi haƙuri ne.
To amma wai ni babban abin da nake so, na san kuma mai sauraro shi ma duk zai so ya ji haka. Mahaifiyarki, musamman ɓangaren mahaifiya, tunda kin ce shi mahaifinki ba mazauni ba ne ma. Mahaifiyarki baki taɓa samunta ku zauna ki mata maganganu game da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa da ke a gidan nan ba?
To in na faɗa ma ai ba fahimta ta za a yi ba.
Amma ai kin taɓa faɗa mata?
In ce mata me?
Misali ki gaya mata cewar ke fa ga abubuwan da ake miki a matsayin ki ta ƴa mace a gidan nan, wanda kuma ke kina ganin ba haka ya kamata ba, cikin wato cikin ladabi da biyayya. Baki taɓa mata ba?
Gaskiya ban taɓa mata ba, kuma ni ina jin nauyi ma, gaskiya ba zan iya ba.
Ba za ki iya gaya mata ba?
Gaskiya ba zan iya ba.
To amma baki taɓa tunani wato a cikin ƴan uwa da abokan arziki wata ran ki gaya ma wani daga ciki ko wata daga ciki ta zo ta yi magana a gidan ba?
Gaskiya babu wanda na taɓa gayawa.